Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya kai ziyara a sansanin sojin ruwan Amurka da ke a Japan, yayin da Firayim Minista Sanae ta ƙasar Japan ɗin ta masa rakiya. Alamar ƙarfafa dangantaka da tsaro tsakanin Amurka da Japan a wannan lokaci mai cike da tashe-tashen hankula a yankin Asiya. Wannan ziyara tana zuwa ne daidai lokacin da ƙasashen China da Koriya ta Arewa ke ƙara gwaje-gwajen manyan kayan farmaki masu linzami a yankin Pacific, abin da ke tayar da hankulan Tokyo da ɓangaren Washington. A cewar wasu masu sharhi, Trump yana ƙoƙarin gina sabuwar tsarin haɗin gwiwa ta soji da za ta tabbatar da cewa Japan ta fi dogaro ne da kanta wajen kare iyakarta, amma tare da cikakken goyon bayan Amurka. Wannan kuma yana iya zama wani ɓangare ne na sabon tasirin Trump da ke kira "Peace Through Strength", wato zaman lafiya ta hanyar nuna ƙarfi. Ziyarar ta kuma nuna Trump yana ƙara mai da hankali akan yankin Indo-Pacific domin hana China samun rinjaye a tekun kudancin ƙasar China da kuma yankin Taiwan. Masu nazari suna ganin cewa wannan tafiya ta Trump tana zuwa ne a daidai lokacin da al'amura suke ƙara rincaɓewa a ɓangaren sansanin sojin ruwanta na Japan, wanda ya fi nuni da gargaɗi ga Beijing ko Pyongyang fiye da ziyarar bazata ko kuma ziyarar al'ada da aka saba. To wannan ba irin wannan ziyara ba ne. Wannan mataki ne na nuna ƙarfafa haɗin gwiwa na Japan a fannin tsaro da ɓangaren tattalin arziki da kuma gargaɗi ga China da Koriya ta Arewa. Kuma ya sake tabbatar da matsayin Amurka a ɓangaren Asiya, wato mai matsayi a matsayin wato ɓangaren haɗin kai da kuma jajircewa. Wannan ziyarar ba wai kawai tana nuna zumunci ba ne ko ɓangaren diflomasiyya, illa nuna wani mataki ne na siyasa ta Amurka wanda yake nuna ta yi ƙarfi a wannan yanki. Kuma ba za ta lamunci kowace barazana daga gabashin Asiya ba. Wannan kuma yana iya zama wani mataki na farko wajen sake nuna sabon tsarin tsaro da zai iya sake sauya taswirar siyasar duniya. A zahirin gaskiya dai, ƙasar China za ta ga wannan ziyara a matsayin barazana da kuma ƙoƙarin Amurka na haɗe baki da haɗe kai da abokan hamayyarsu, musamman Japan, Koriya ta Kudu da kuma yankin Philippines, domin hana samun cikakken iko ga tekun kudancin China. A nazarin Beijing, Trump yana amfani da ƙarfafa dangantaka da Japan domin kafa garkuwa a gabashin Asiya wacce za ta hana China ta mamaye yankin Pacific. Saboda haka, Beijing za ta iya amsawa da yin ƙarin gwaje-gwajen makamai masu linzami, ƙarfafa haɗin gwiwa da Rasha ko Iran domin nuna cewa ba za ta lamunci wani matsin lamba daga Amurka ba. Ko kuma tura jirage zuwa yankuna da Amurkan da Japan ke gudanar da atisayen soji. A fannin siyasa da ɓangaren diflomasiyya kuma, wannan yana nuna wani matsayinta na tabbatar da matsayin ƙasarta, kamar yadda China za ta yi amfani da wannan ziyara wajen ƙara ɗaga murya a majalisu na ƙasa da ƙasa, yayin da za ta ci gaba da zargi ko take kan zargin Amurka da tayar da hankali a yankin da kuma take ƙoƙarin kafa wata sabuwar NATO a yankin Asiya. Yayin da ministan harkokin wajen China ya yi wani jawabi cewa Amurka tana haifar da sabon wato tsare-tsare na ɓangaren ci gaba da haɓakar makamai a yankin Indo-Pacific, wanda kuma kan ya saɓa da abin da duniya take tafiya a kai. Kuma tabbas ba za su lamunci haka ba. A fannin tattalin arziki kuma, Beijing za ta iya mai da martani cikin sirri ta fuskan ɓangaren tattalin arziki ta kuma hanyar rage wasu haɗin gwiwa da kamfanonin Amurka, ko kuma ta ƙarfafa hulɗa da ƙasashen da ba su goyon bayan tsarin Trump, wato musamman India, Pakistan da ƙasashen gabas. Saƙon siyasa na cikin gida. China kuma za ta iya amfani da wannan lamari wajen ƙarfafa tunanin kishin ƙasa na cikin gida. Tana iya kuma nuni da cewa Amurka da Japan suna ƙoƙarin hana su ci gaba. Wannan kuma yana iya taimakawa Xi Jinping wato wajen ƙara ƙarfafa ikonsa a ɓangaren siyasar cikin gida, yayin da 'yan ƙasar suke ci gaba da nuna goyon bayansu akan hadafi da al'amuran da yake tafiyar da ƙasar. Wannan dai al'amari na ziyara da shugaban ƙasar Amurka ya kai zuwa sansanin soji na ruwan Japan yana iya zama ɗaya daga cikin manyan abubuwa da za su tayar da sabbin wato takaddama tsakanin Amurka da China a cikin wannan shekara, yayin da kuma al'amura suke ƙara zafafa da kuma China za ta kalli wato wannan tafiya a matsayin gargaɗi da kuma nuna iko. Ba wai kawai ziyara ga abokan hulɗa ba ne a wannan yankin Asiya, yayin da zai zama wani sabon wuri na wajen baje kolin manyan kayan farmaki na ƙasashe inda za su gwada kayan takaddamarsu. Kamar yadda China take ci gaba da gwada makamanta, yayin da North Korea ita ma take ci gaba da gwada makamanta, to Amurka ma tana shirin zuwa wannan waje, yayin da al'amarin zai kasance kamar yadda ya faru a Ukraine, wanda China sun sha gargaɗin.
Mutanen yankin ɓangaren Japan, Taiwan da sauransu akan cewa ya kamata a ce sun ɗauki darasi akan abin da ya faru a wannan yanki. Yayin da yankin Asiya zai zama sabon waje na ƙoƙari wanda zai zama na cewa suna gwada kayan farmakinsu manyan ƙasashe guda biyu kamar ɓangaren Amurka da ɓangaren China. Kuma al'amarin zai zama na cewa mai rikitarwa ƙwarai da gaske. Yayin da ɓangaren Amurka tana da nata magoya bayan, kamar yadda ɓangaren China ita ma tana da nata magoya baya. Wannan takaddama za ta zama al'amari mai rikitarwa ƙwarai da gaske, yayin da ɓangarori da dama suke a rikice kuma suke fatan a samu tattaunawa ta ɓangaren maslaha, ta ɓangaren sulhu domin makomar al'ummar duniya baki ɗaya. ‘Yan uwa, yaya kuke ganin waɗannan al'amura yanda suke ƙara taɓarɓarewa, suke ƙara rikicewa ɓangarori da dama na duniya, kamar ɓangaren Rasha da Ukraine, al'amari dai ya kasa, an kasa samun zaman lafiya, kamar ɓangaren Gaza da ɓangaren Isra'ila, nan ma su ma an kasa gaza cimma yarjejeniyar zaman lafiya. Shin su wa suke ci gaba da haddasa irin waɗannan husuma na ɓangarorin duniya a halin da ake ciki yanzu? Duk da dai ga shugaban ƙasar Amurka an ga ya kai ziyara, ga kuma al'amarin da ake nema ya tada ƙura a yanda yake ikirarin cewa shine mai ƙoƙarin wanzar da zaman lafiya a duniya, gashi kuma zuwansa yana ƙoƙarin tada ƙura. ‘Yan uwa, ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section, kada ku manta kuma na share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News. Allah ya ba mu alheri.